Abu na ƙarshe na wasiya akan dai wannan ita sha'anin corona shine ina kiran waɗanda Allah ya bawa hali, to ga wani lokaci ya yi da ya zama lallai su ba da gudunmuwa, kuma har Allah ya ga sun yi ɗin. Wali imalu fasayarallahu wa rasuluhu wal mu'minun. Allah zai gani in kun yi. Annabi ma salama yana nan da umarninsa kuke yi, haka nan muminai suna kallo. Saboda haka wannan abu ne da garaɓasa ce da Allah ya baku a irin wannan lokacin. Ni ban san wani lokaci, ban sani ba, daga halitta ta da ne wayo zuwa har yanzu, wani lokaci da musulmi suka shiga wani hali irin wannan na kunci. Ni ban sani ba, inda akwai zai yiwu, amma ni ban sani ba. To ashe babu wani lokaci da taimako kuma ya fi bukatuwa irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mafificiyar sadaka ita ce wadda aka bawa mai tsananin buƙata. Saboda haka yanzu ana cikin tsananin buƙata, lalle mutane ku taimaka da abin da ba za ku iya cinyewa, musamman waɗanda Allah ya ba su yalwa mai yawa da ba za su iya cinye ta ba. Kuna kallo waɗanda suka tara, suka tara, suka tara, su ba za su ci ba, yanzu ba za su ci ba, sun mutu. Kuma ya za a yi da wannan? To ku yi taimako da irin wannan saboda wata rana wadda za ta zo kuma kuna mabukata a wajen wanda shine mai shi, Allah. Kuma ina ba da shawara muhimmiya wadda ita ce ban ji wani ya ba da irinta ba a cikin masu magana. Lallai kowace unguwa su naɗa community, su naɗa wani wata ƙungiya, ko su zaɓi wasu zaɓaɓɓu daga cikinsu, mutum 10 ne, 12 ne, sama da haka ne, a na unguwar, waɗanda za su sanar da kansu cewa duk mai buƙatar taimakawa al'umma unguwa, tun daga harka ta midiya ɗin nan a shiga a ce unguwa kaza mun zaɓi su wane da wane da wane da wane, su ne amintattu. Duk wanda yake so ya taimaki talakawa mabukata da ake cikin wannan hali, ga wane da wane da wane na a riske su, ga lambar wayarsu nan, ko ga adireshin da suke zama a unguwa nan, a riske su. Kowace unguwa ta yi wannan, domin kowace unguwa ba za ta wofinta daga waɗanda Allah ya wasu tura gagaruma ba. To wasu ma suna so su yi abin, ban san yadda za su yi ba. Kaji dalilin wannan shawara, kuma ni na san haka, ba su da yadda za su isar. Suna kallon su ba za su fito suna tara mutane su ba su ba. Wani fa zakkan nan in ya fitar ma ya raba ta ma shi aiki ne kawai, zai ɗauka ya ba wani yaron sai ce je ka raba, ya raba bai raba ba, ba ruwansa. To da haka wasu kuma suna kallon idan suka ce sun ɗauko wasu da suke ganin su na kusa da su suka ba su, cinyewa za su. To tun daga wata dama ta samu, kaga sun samu inda za su bayar. Kuma sannan wasu sai an faɗakar da su suke yi. To yin wannan yanzu da faɗakarwar watakila ya zaburar da wasu su ga cewa da ba su yi niyya ba sai su yi. To kowace unguwa aka samu irin wannan, ko da ba za a samu yayewa ba, za a samu sauƙaƙawa. Da Allah unguwoyi ku karɓi wannan shawarar. A tsakaninku kaf ku tsaya ku duba su waye dattijai amintattu, kaf ku san rai wajen zaɓen kai, kuma nan ake rusa abubuwan. Ku zaɓo waɗanda da an kansu an gansu an ga sifarsu an ga mutanen kirki ne, ba wasa. Su kuma waɗanda aka zaɓa su tsaya su idar da wannan alkawari da wannan nufi. Ba za a rasa ɗan abin da ba a rasa ba, ba komai, amma dai wani abin ya samu. To da Allah ina kira ga al'umma gaba ɗaya, ba wai Kano ba, dukkanin sassa na duniya ta musulmi su yi irin wannan. Da wannan ne saƙon zai fi zuwa wa talakawa. Gwamnati tana iya abin da take iya yi, take iya yi kuma da yanda sigar da take iya yi, to an ban mata wannan. To ku taimaka wa kawunan ku kuma da irin wannan sigogin. Kuma ba sai mai kuɗi na gaske da ya ya ta da kai ake kira da ya irin wannan ba. A'a, duk abin da ka san dai kai ka fita dai da ba za ka dai kuntata ba, kai kaka kwashe ka bayar ka fada cikin kunci, kai ma ka fito cikin masu neman. Wannan ba zama lalle ba, sai in Allah ya baka imani irin na Abubakar. Don haka yan uwa, bayan wannan sai kuma magana kan azumi, wanda dama ita ma an saba yi. Yana da kyau ya zama cewa yan uwa mun doshi wannan Ramadana da kyakkyawar zuciya da neman karbuwa a wurin Allah da neman gafara. Ana iya yin niyyar azumin gaba ɗaya, mutum baya yi da niyyar Allah azumin nan da ne ni ba abin da nake nufi da shi a cikin bauta illa ka gafarta mu. Kaga kayi istighfari da azumi.
Mutane su nemi gafarar Allah da wannan azumi, don ita ce mafi cancanta yanzu mu shiga ciki, don abin da muke ciki ya yi yawa, cakuɗin ya yawa, daudar ta yawa, hargitsin ya yawa. Duk a inda kake baka da dabara sai ya same ka. Wayan nan ce za ka ɗauka, ka ji ƙilin kana so ka ɗauka ka ga wani abu mai fa'ida ne, sai ka ga wani sharrin idan ka ya gani. Kuma in ba sa'a ba, shi ɗan ya raya maka cewa bari ka ƙarasa me aka ce ma duka. So da haka ana cikin abubuwa da yawa, yan uwa, kuma mu kiyaye bakunanmu da harsunanmu daga barin suka da yaƙi na 'yan uwanmu musulmi. Mu shigala da kanmu, muna da aibobin nan, me yasa sai ka ambaci aibin wani, ga ka da naka? To muna fata Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya raya mu cikin ainihin sunna Muhammadiyya da kuma san Annabi sallallahu alaihi wasallam da bin umarninsa, kuma ya kare mana wannan annoba, ya kiyaye mu daga ita, ya ba mu ladan abin da muka shiga ciki na firgici. Ubangiji Allah ka raya matasa daga cikin masu tasowa a cikin lamari na da'a, kada wannan kwarabniya ta duniya ta ɗauke su ta raba su da kai. Allah kar ka tabbatar da duk abin da zai cuce mu a cikin addinin wanda muka sani da wanda ba mu sani ba a cikin mu, ka kore mana shi. Allah ka ja hannunmu zuwa gare ka, ka kama hannunmu. Allah mun tuba, mun tuba, mun tuba, ba za mu iya ba, ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Allah gare ka muka dogara, gare ka muke kuma neman agaji da taimako a cikin duk abin da muke ciki na al'amuranmu wannan da kuma wannan sama. Alhamdulillah. Alhamdulillah.